Ga dai duhu ya fara, ga kuma muguwar dambe tsakanin Dogon Koko Besse da Garkuwan Dutse. Dogon Koko Besse daga ɓangaren Gurmaɗa, Garkuwan Dutse. Dogon Koko Besse ya samu point akan Garkuwan Dutse. Ga shi nan dai Dogon Koko Besse da Garkuwan Dutse.
Garkuwan Dutse, Dogon Koko Besse, Garkuwan Dutse.
Point 2 akan Garkuwan Dutse. La haula wala quwwata illa billah. Yi ake fafashi Garkuwan Dutse. Ayya sa ina saura kaɗan. La ilaha illallah. Yi ake fafashi mai rabon garin ba da gari. Dogon dogo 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 dogo. La haula wala quwwata illa billah. Dogo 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 Dogon Koko Besse ya sallama Garkuwan Dutse. Ai ana farawa ya fara zungura mashi dogon hannun, bai tsaya ba sai da ya kai shi, wallahi sai da ya zaman zauna ka ci doya. La haula wala quwwata illa billah. Dogon Koko Besse shine yayi nasara akan Garkuwan Dutse. Garkuwan Dutse.
Yaro ka ga kuɗi.
Matsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Kai kai, la ilaha illallah. Na rantsa da Allah, na bange yana aiki, na dada yana aiki, na bange yana aiki, na dada yana aiki. Wai Allah, subhanallah, la hawla fi sa'atillah. Na bange ta sai dai gurbi ya ci mu ba gefe ba. Wai ni kaina, subhanallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Na rantsa da Allah, na da ya ce ina da one point. In kana son nan baka motsa, idan baka motsa ba ni ba zan motsa ba. Ko yanzu aka ta haka na ci. Wai Allah.
Shagon na Dada da Jamilun Bangi, gaskiya ana yi ba kyau. Allah shi kyauta wannan tafiya. Jamilun Bangi ya nuna baya shakka. Shagon na Dada ya tara daga. Wannan ƙara bugu da nake ji, ko bango ake bugu sai haka. Wallahi ko bango ake duka haka sai bangon nan ya ji balantana jikin ɗan adam. Ana yi babu wasa a cikin lamarin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wala haula wala quwwata illa billahi.
Ya kai yaƙi, la ilaha illallah. Na da Allah, na bangi manaja ya ce ya ga aiki ya canza. Wallahi ya ga aiki ya canza dogo. Wani Allah na ha Bahago Ali kan suna ɗan mariga yana kan hanya. Wani uba autan kuda a haɗa jaka. Na rantsa da Allah, autan kuda a haɗa jaka. Wani Allah, zuwa zuwa Ushishi, mutuwa ta taho. Na rantsa da Allah, mutuwa ta taho. Mai tsoro ya haɗa jaka. Na rasa ɗauke rigimar sai ɗan yaro. Wani Allah na, autan kuda a haɗa jaka, aikin sai dai su garkuwa Dutse. Wani Allah kai, la ilaha illallah. Na bange kai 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 kai. Wala uba haukan da kare yake tashi akwai ita sai ya ga yanka. Wayo Allah na, na da na aiki. Wai Allah, wai wai Allah, la hawla wala quwwata illa wala uba 2 point 2 point.
Na Dada 2 point, Na Bangi 0.
Sha ruwa da turmin ƙarshe.
Wai da Allah.
An dawo.
Domin ci gaba da shi wannan dambe tsakanin na Dada na ɓangaren Kudawa mai tsangwan beza da mai kuma dada a kansa, tare da Jamilun Bangi mai jan beza dogo karfa kamar da kuke gani. Jamilun Bangi ya kai hari, na Dada ya kai hari. Allah shi kyauta wannan tafiya, amma wannan dambe ana yin ta wallahi ba fashi. Mu kama dambe zalla ya kama nadewa da yadawa ma da Allah.
Za ka samu sai 1000.
Amma haya zane ka ba da.
Ba damuwa. Kai turmu tsaka gida, sha dubu da tabaran mata. La ilaha illallah. Kai, mu yau ba ya da mana uku wallahi. 3 point.
3 points akan Jamilun Bangi.
Na rada da Allah, kai gudu ka bai da kafa ka kawai. Kuri ne ya zai baka yanzu, ko ne ka faɗi ko a faɗi. Dan aikin gama ya gama kawai. Kai kuri ko ta wani ko ta wallare. Na rada da Allah, aikin gama ya gama. Mun danna munaqisa. Wala hawla wala quwwata illa billah. Kawai ka daga kafa kai, in za ka faɗi kawai ka faɗi a zagaya. Wallahi 3 point ba wasa ba. Na rada da Allah ne na da baya fita. Yana nan kula uban nan kai dan sai ka dutse. La ilaha illallah. Jamawa sun yi ingiza sun gaji. Gurma da sun yi kuda sun gaji. Shamaki ya buga ya bari. La ilaha illallah. Dan yari na geza ya yi ingiza ya bari. Zangon ya yi kuda ya bari. La hawla fi sa'atillah. Ya kuna ma ya yi ingiza ya bari. Wala hawla wala quwwata illa billah. Gaishe ka da dada. Gaishe ka sarkin yaƙi. La hawla fi sa'atillah. Jafar ya tafi. Jafar ya dawo. Wannan Jafarin da ya dawo na zamani ba na yi. Amma wannan Jafarin ya kai Jafar. Kura ta kai kura. Gwakin ya kai gwakin. La ilaha illallah. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan Jafar ne da Umar Kende. Wannan Jafar ne da Umar Hulgare. Wannan Jafar ya fi wancan Jafar. Na da Allah, wannan Jafarin akwai aiki. Wannan kure kure ce. Wannan dutsen dutsen ne. Saboda wurin Jafarin ya faɗi nan. Wani Allah na. Subhanallah. La ilaha illallah. Jafar ya yi. Jafar ya dawo. Baki mai ran gwangwan. Ba sai ka ɗan garin Zazzau. Ta fada ya ƙare, ku ɗaga ma hannu. Ta ya ci da 3 point.
Na Dada ya ci zaɓe ko kuma ya ci wani dambe da point 3, shi kuma Jamilun Bangi na 0. Don haka an cire Jamilun Bangi da point 3 a wannan dambe ta kuɗi. To masu kallo, kamar yadda kuke gani, ga wata dambe nan mai tarin haɗari kuma mai kyawun kallo. Domin kuwa da tsohon ɗan dambe Tuturuna ɗan kaɗan mai yaji da shi da Sangam na ɓangaren Gurmaɗa. Sangam, wallahi ka ba hankali, ka buɗe idonka, idan ka kiya Tuturu na hitina ne. Kai kuma Tuturu na, wallahi ka kama jikinka, idan sun kuma na sauka hannunka to a kwashe ka cikin tsumma ko kuma mutum a kwashe ka cikin raga, sai abin da Allah ya yi. To Tuturu na ka ba hankali, Tuturu na ka ba hankali. Sangam na zungura shi. Na gaya maka, Sangam ka ba hankali, Tuturu na hitina ne. Tuturu na liƙewa yake. Sangam da Tuturu na. Sangam da Tuturu na. Sangam da Tuturu na. Ayya! Ayya! Tuturu na ya dafa. Sangam ya yahe mai. Sangam ya yahe ma Tuturu na wannan kisa. Allah ya kiyaye. Ta.
Wai Allah, subhanallah, la hawla fi sa'atillah. La Allah, subhanallah, wa Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Gaishe ka da kawaji. Wai, wai Allah, wai subhanallah.
Ayya! Tuturu na dai bai jure da him ba. Sangam ya sallami Tuturu na. Sangam ya sallami Tuturu na. Allah shi kiyaye wannan tafiya, dama na san ba mai kyau bace ba. Ai wannan laifin na sunasta ne, domin kuwa ya za ku haɗa tsoho da yaro sabon jini mai ƙarfi? Tuturu na an kwana 4 Ka zo ka hada shi da Sangam, yaro mai sabon jini kuma mai kakkarfa. Kun ga yadda sun kuma mai wannan sungumin hannun nashi, wanda da ƙarshe dai ya zidda shi a karo na farko. Ya ce ya yahe mai, ya dawo, ya sake dawowa, ya sake sunguma mashi wannan sungumin, sai dai tabbatar da ya kwanta ƙasa, ya rungumi ƙasa tukunna ya ƙyale shi. Allah shi kyauta.